Honorable Abdurrahman Suleiman Kawu Sumaila, wadda kamar yadda kuka sani bai buƙatar kowace irin gabatarwa a wannan dandali, duk da cewa yau ne karansa na farko da ya taɓa halarta. Za mu yi magana da Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila ne kan batutuwa da suka jibanci aikace-aikacen majalisa da kuma yadda ma 'yan majalisa ya kamata a ce sun kasance, la'akari da abubuwan da wata muke gani suke faruwa a yanzu a tsari irin na tafiyar majalisa da kuma 'yan kwanakin baya can, ko kuma ce shekarun baya can, farko-farko tsakanin shekarar 1999 zuwa wajen shekarar 2007 haka da makamantansu. Mun ga yadda abubuwa suke tafiya, kuma akwai sauyi a tsakanin daɗin da yanzu. Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, a wurin masu sauraro, muna gode maka ƙwarai da kai yadda za mu yi tattaunawa da kai.
To masha Allah, ina amsawa, ina godiya.
Na'am. Honorable Kawu Sumaila, farko za mu so ka yi mana tafsirin abin da ka sani dangane da batun al'amuran majalisa ɗin nan, musamman nauye-nauyen da suka rataye niki-niki bisa kansu, saboda akwai kallon da mutane suke idan aka ce wani ɗan majalisa ne sai su dinga masa wani irin kallo.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nasta'in. Wa ba'd. To ba muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati da sallamawa ga fiyayyen talikai da masu bin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Ina so na sake amfani da wannan dama na yi muku godiya ku wannan gidan rediyo naku da kuka bani wannan dama ta ce wani abu akan abin da ya shafi shugabanci ko wakilci a domin inganta rayuwar al'umma. Kuma ina daɗa godiya da farin cikin yadda kuke ta ƙoƙarin ganin an wayar da kan al'umma, mutane sun fahimci haƙƙinsu da kuma haƙƙin ƙasa a kansu. Wannan shine dama dimokuraɗiyya. A ɗaya ɓangaren kuma ina sake godiya ga su jama'a, musamman masu sauraron mu ko wanda suke sauraron wannan gidan rediyo, wanda da yawan su mutane ne wanda suka ba mu dama muka je muka wakilce su a wannan majalisa ta ƙasa a cikin wannan yanayi na tsawon shekaru. Ba za mu gushe muna cewa mun gode ba, da kuma zata musu alkhairi da kuma sake tabbatar musu da cewa muna tare da su. To a taƙaice, kamar yadda kake cewa, shi mulkin dimokuraɗiyya abin da ya bambanta shi da sauran mulki kamar na soja ko na mulukiya shine majalisa. A ko da soja ya zo ya karɓi mulki, abin da yake fara rushewa sai ya rushe majalisa. Na biyu sai ya rushe yancin faɗar baki, ma'ana gidajen rediyo kenan. Mulkin dimokuraɗiyya ya bambanta da mulkin mulukiya ne domin ana samun majalisu waɗanda ake zaɓowa mutane a mulkin dimokuraɗiyya domin su je su faɗi yanci, su kare martabar al'umma. To wannan tsari da Najeriya ta ɗauka, presidential system of government, wato tsarin shugaba mai cikakken iko ne wanda yake da turaka guda biyu. Turke na farko shine ita majalisa. A gaskiyar magana, a tsarin dimokuraɗiyya da presidential system of government, ɓangaren da ya fi ƙarfi, ba wai a irin ƙasashe irin namu ba, a tsarin yadda yake shine majalisa. Na biyu ɓangaren shari'a, na uku ɓangaren zartaswa inda shugaban ƙasa ya fito. Waɗannan ɓangarori guda uku su ne suke tasarrafi na tafiyar da ƙasa. Tunda akan majalisa muke magana, ita majalisa wato wuri ne da ake zaɓo mutane domin su je su tsaya akan buƙatun al'umma na ƙasa, tunda kowa da kowa ba zai iya sa hannu ko ya je ya zauna a guri guda yadda za a tafi da ƙasa ba. A yi check and balance, ma'ana su sa ido a yadda ɓangaren zartaswa yake tafi da al'amura, su kuma sa ido a kan yadda ɓangaren shari'a yake tafi da al'amura gaba ɗaya. Za su yi dokoki su tura wa ɓangaren shari'a, ɓangaren shari'a su fassara dokokin, sai ɓangaren zartaswa na uku su kuma su aiwatar da wannan dokokin. Shine yasa suke da farko. To a kundin tsarin mulkin ƙasa na ita wannan majalisu da muke da su guda biyu, majalisar tarayya da kuma majalisar sanatoci, Duk iko iri ɗaya suke da shi. Bambanci kawai, ita majalisar dattijai tana abin da ake ce ma confirmation, tantancewa masu matsayi na siyasa a wanda shugaban ƙasa zai naɗa, ko kuma manyan alƙalai ko kuma ambasadoji. Wannan shine kawai aikin da ita majalisar dattawa take yi, wadda majalisar wakilai ba ta yin irin wannan aikin. To, aikin nasu guda uku shine a da turanci ake cewa law making, wato yin doka. Doka a ƙasa wadda za a tafiyar da ƙasa a kanta shine aiki na farko da majalisun nan suke yi. Aiki na biyu wato shine oversight, wato bibiya a ga yadda ake aiwatarwa da tasarrafi da kuɗin al'umma. Wannan shine aikinsu na biyu. Su bi ma'aikatu na gwamnatin tarayya su ringa ganin yaya abubuwa suke, daidai yake da dokokin ƙasa ko sun kauce wa dokokin ƙasa, sai su domin su zo su sa su kamar 'yan sanda ne na kundin tsarin mulkin ƙasa da dokokin ƙasa. Aiki na uku shine wakilci, representation, wato wakilci, su sa ido su tabbatar da cewa ba a cuci yankinsu ba. Idan wata damuwa ta faru a yankinsu, to kowanne yanki yana da wakilinsa a waɗannan zaurukan, ya tashi ya faɗi wannan abin, ya ja hankalin gwamnati, gwamnati ta warware matsalar da ake gani. In kuma kaso za a yi na kasafin kuɗi, ya tabbatar da cewa yankin da ya fito ba a cutar da wannan yankin da ya fito ba. In a wajen ɗaukar aiki ne, ya tabbatar da cewa wakilci da yake yi ba a cuci al'ummarsu ba, suna da cikakken wakilci a yanda ake rabon tattalin arziki, da yanda ake rabon mukamai na aikin gwamnati, da yanda ake rabon mukamai na siyasa. Kuma idan wani tsari yana so ya cutar da al'umma, to shi wannan wakili nasu shine zai tsaya musu ya yi magana wa gwamnatin tarayya domin tabbatar da ba a cutar da su ba. To, waɗannan ayyuka guda uku a kundin tsarin mulkin Najeriya su ne ayyuka na ɗan majalisa: lawmaking, oversight da kuma representation, wakilci, yin doka, bibiya na ayyuka da kuma wakilci. Wannan su ne tsarin da muke kai. Duk wani abu bayan wannan, to abu ne da ya zo shi saboda al'ada da yanayi da aka samu kai ake aiwatarwa da shi.
Na'am, honorable, a wannan gaba din ka yi bayani daki-daki kan irin aikace-aikacen da suka rataya kan 'yan majalisu. Sautari akwai batu da zaka ji ana yi na cewar kamar an so kare dan haushi, maimakon yin haushin sai ga ya buge da kukan akuya. Misali, ya kake kallon irin wannan kalamai?
Ai ban gane ba wannan, sai ka fassara min me ake nufi da haka.
Yau, wai kamar an zaɓi 'yan majalisu, sai ka ga ana ta ƙorafi akan cewa suna ɗumama kujera. Wannan ya nuna cewa kenan kamar sun gaza sauke nauye-nauyen da suka rataye na ƙi bisa kansu, misali.
Ga wayannan abubuwan da ya guda uku shine wanda duk aka zaɓa, nauyin da ke kan wanda aka zaɓa, kuma idan ya mutu shine Allah zai masa tambaya a kansu. Ya ga ana cutar da al'ummarsa bai tashi ya yi magana ba, ko ko ya ga misali dokokin ƙasa da dokar da ya kamata a ce an gyara, ya yi shiru bai goyi baya ba, ko kuma shi bai kawo ta akan an gyara ta wacce ta kawo ci gaban ƙasa ba, ko kuma ya ga ana almabazzaranci da dukiyar al'umma bai tona asirin almundahana da almubazzaranci da kuma buƙatar yadda aiki zai tafi ba. Bari ne maka jawabi irin yadda zai kasance. Kamar a representation ɗin nan, sanda ina majalisar wakilai, ga wannan lokacin in ka kula mun ta yin kudurori, mun ta yin kudurori domin muna zargin gwamnatocin wannan lokacin ta Obasanjo da na Goodluck na kin ɗaukar ma'aikata dan arewacin Najeriya. Ba a ɗaukar mu aiki. Duk yadda za ka yi ba za a ɗauke mu ayyuka ba. Kamar wani program suke da shi na dawowa da arewa baya. Wannan ya sa mun ta yin maganganu, mun tabbatar da kudurruka. Ni kaina na yi kuduri wajen guda huɗu da na tona asirin ɗaukar ayyuka da aka yi a wasu ma'aikatu babu 'yan arewacin Najeriya. To kaga wannan wakilci ne domin jan hankalin gwamnatin ta gane cewa an karya ka'idar rabon mukami na ƙasa ƙarƙashin an dokar federal character. Ko kuma a wajen law making, doka Ya doka za ta zo ta kasance lokacin da aka samu rikici na shugaban ƙasa da mataimakinsa, idan ya yi tafiya ko ba zai iya rubutawa cewa ya sanar ba. Kaga lokacin da aka shiga wannan rigimar, ni ne na kawo dokar
Lokacin Yar'adua kenan ko?
Eh, yawwa, lokacin Yar'adua ni ne na kawo dokar da aka yi amfani da ita aka gyara kundin tsarin mulkin ƙasa, ya zama na mataimakin shugaban ƙasa ko mataimakin gwamna, idan gwamna ya yi tafiya, ko ya sanar da shi ko bai sanar da shi ba, kwana 21 kawai zai ci gaba da zamewa muƙaddashi, wanda da babu. In ya ga dama ya tafiyar sama, ba zai rubuta takarda ya ce ya yi tafiyar ba. To wannan dokokin, saboda rigimar da muka shiga a wannan lokacin, muka yi nazari, sai na gabatar da gyaran kundin tsarin mulki. Kamar kuma a wajen bibiya, za ka samu ina cikin waɗanda muka yi kuduri na abin da muke kallon gwamnatin Obasanjo ta ɓatar a kuɗaɗe na gyaran wutar lantarki sama da dala biliyan 10. Mu ne muka yi wannan kuduri, muka gabatar, aka yi bincike, aka nuna rashin jin daɗi na yanda wannan gwamnatin ta yi wannan almubazarancin, ko kuma ƙarin kuɗin man fetur na subsidy ɗin nan da Goodluck Jonathan ya yi, mu ne muka yi wannan. Don haka waɗannan su ne ayyukan da ake so in abiya ta san lalacewa, to a yi sauri su 'yan majalisa su yi gaggawa su shiga su fita su tabbatar da cewa a wannan al'amari ga yadda zai zame wa ƙasa, ga kuma buƙatar da gwamnati take a tilasta ta ta yi ko da ba ta so. Idan kuma wani jami'in tsaro ko wani jami'in gwamnatin tarayya ya yi amfani da damar da yake da ita wajen tursasawa da azabtar da 'yan ƙasa saboda yana da girman matsayi, to majalisa ce za ta iya taka masa birki. Shi yasa duk ƙasar da aka ce majalisar ta tana da rauni, to za ta zauna cikin halin ni'yasu. Misali, dab da lokacin da za a fara ko an fara rigimar Boko Haram, a Al Jazeera talabijin sai suka fitar da wani abubuwa a Maiduguri, yanda wasu jami'an 'yan sanda suka ringa kashe mutane babu gaira babu dalili, kisha irin na wulakanci. An sanar da wani mutum, sun sanar cewa mutumin ya kai kansa, ɗan shekara 70 da wani abu, ya je ya kai kansa za a yi masa tambayoyi a police station. Yana zuwa police station ɗin suka kama shi suka kashe shi. Da kuma yadda aka yi wa wani tsohon kwamishinan a jihar Borno, aka kamo shi aka ɗaure shi a sarƙa, ba a tsaya an ji bahasi an gabatar da shi a kotu ya an ji yaya me laifinsa ba, ana yana tafiya ana harbinsa ana harbinsa har ya mutu. Da na ga wannan abin, na zo na gabatar da kuduri a majalisa cewa wannan abin zai janyo matsala matuƙa ƙwarai da gaske in aka bar shi ya ci gaba ba tare da an bincika ba. Dole ne a bincika, domin waɗanda suka zo suna wannan aikin ga kwalabe na abubuwan maye, ma'ana da giya ma a hannunsu suka zo suna yin wannan aikin. Jami'an 'yan sanda ne, ba wanda zai iya yin magana. Ni na yi magana a matsayina na ɗan majalisa, na ji hankali na ce idan rigimar addini ta balle fa, to bindiga ba za ta iya warware matsalar addini ba. Haka a tarihi yake. A wannan ya sa majalisa ta yi kwamiti, kuma muka tilastawa ɓangaren zartaswa dole wa'annan 'yan sanda da suka yi wannan abu sai da aka kamo su, aka kai su gidajen, aka kai su gaban shari'a, aka gurfanar da su saboda abubuwan da suka yi. Don haka tafiyar ƙasa da zaman lafiyar ƙasa ya danganta da majalisar da ake da ita. Waɗannan su ne ayyukan da ake so ɗan majalisa ya yi.
Na'am, Honorable Kawu Sumaila, kaga kamar abubuwan da ake gani yanzu na taɓarɓarewar al'amura a ƙasa, batun tsaro, halin ni'yasu da 'yan ƙasa suke ciki ta fuskar walwala, da makamantan abubuwa haka. Misali, ana ganin kamar 'yan majalisa sun yi shiru, misali ba sa cewa komai, kuma ko da sun ce komai ɗin ma kamar ana ganin ba kasafai aka cika kallon abubuwan da suke faɗa ba. Wannan me yake nunawa kenan?
To abubuwa ne guda biyu zuwa uku da ya kamata a ce. Ni dama a cikin matsayina a ɓangaren majalisa ko kuma ilimin majalisa, ina cikin wanda nake kallon cewa in dai jam'iyya mai gwamnati ita ce take da rinjaye a cikin majalisa, to gaskiyar magana 'yan ƙasa za su shiga halin mara daɗi, domin Su 'yan majalisa za su haɗe kansu da ɓangaren zartarwa, ba za su dinga iya fitowa suna sukan ɓangaren zartarwa suna jan hankalinsu su gyara ba. Wannan matsala ce ta farko wanda dama ni na yarda da haka. Don haka matsalar da Najeriya take ciki yanzu haka shine a su majalisa tana hannun ɓangaren zartarwa. Daga sanda ɓangaren zartarwa ko 'yan majalisa suka ce za su yi aiki tare wai da ɓangaren zartarwa, to na tabbatar maka da cewa ƙarshen abin da za a samu kenan. Ba za su iya bibiya ba, ba za su iya tilasta su ba, ba za su iya tona asirin almundahanar da aka yi ba, domin sun haɗu akan wani abu guda ɗaya da suke ganin za su kare shi. Da fatan ka fahimci wannan abu. Wanda ka kwatanta shi da lokacinmu, muna samun saɓani da gwamnati wanda ba mu yadda da abin da ɓangaren zartarwa take ba. Saboda haka a duk majalisunmu da muka yi mu guda uku, za ka ga majalisa tana yin gabas, ɓangaren zartarwa yana yin yamma. To wannan yana ba 'yan ƙasa dama na su san halin da ita gwamnatin take ciki, kuma a fito a tona asirin gwamnatin har 'yan ƙasa da ƙasashen duniya su taimaka wajen fita daga matsalolin da za a iya. Magana ta biyu shine, wato matsalar zaɓe da aka yi a 2019 nan ya taimaka wajen samun wannan matsalar, domin da yawa waɗanda suke cikin majalisu zaɓe rubuta su aka yi ko kuma tilasta su aka yi akan mutane.
Akwai misali da za ka bayar?
Kamar yaya?
Akwai misali da kake da shi na wasu kamar rubutawa aka yi ba cin zaɓe suka yi ba?
To ai ka gani misali, a matsayina na ɗalibin siyasa, a duk zaɓuɓɓukan da aka yi a Najeriya, wannan zaɓen da aka yi shine zaɓen da aka fi zuwa kotu, shine aka fi yin shari'a a pre-election da post-election. Ka gane ko? Wannan ne zai baka dama ka fahimta cewa da yawa akwai matsaloli a wajen wannan zaɓen. Waɗanda suke cikin majalisar ba wai wakilan al'umma ba ne, wakilan mutane ne wanda suke da ƙarfi suka tilasta su akan mutane a wajen zaɓen cikin gida kuma zaɓen duk gari. Saboda tunanin mutanenmu, inda da jam'iyya mai mulki ko kuma wannan jam'iyyar su ne masu ƙarfi, kawai za su rufe idan su je su zaɓe su. To idan ba a zaɓi mutane independent ba, ya zama na zaɓen ba a yi shi ingantacce ba, kuma ba a hannun 'yan ƙasa zaɓe yake ba, wasu masu ido da tozali a ƙasa ne saboda ƙarfin da suke da shi na gwamnati ko ƙarfin da suke da shi na tattalin arzikinsu, ko su suka mallaki jam'iyyarsu, za su zuba mutane wanda za su zama musu kamar 'yan amshin shata. To na tabbatar maka ba za su iya challenging ba, za su iya sukan abin da jam'iyyarsu take aiwatarwa da ɓangaren zartaswa ba, domin dama kai ka aka yi, kai ka san ba zaɓen ka ci ba. Mun ta haɗuwa da irin wannan, wanda lokacin da muka zo mu 2003 muka shiga majalisa, shekarar mu biyu rigima ta balle tsakanin 'yan Najeriya da gwamnatin Obasanjo. Ya dage sai ya gyara kundin tsarin mulkin ƙasa, ya miƙe ya ci gaba da zama, sai ya gyara kundin tsarin mulkin ƙasa, an gyara inda ake rabon tattalin arziki, an tura wa masu tattalin arzikin kudancin ƙasar nan, an ingiza musu kuɗi, ko kuma an ƙarawa wasu jihohi ƙananan hukumomi haka, wajen Inyamurai a ƙara musu jiha, mu kuma duk a bar mu a haka. Mun fito mun ce ba mu yarda ba, amma mafi yawan mu da muka ce ba mu yarda ɗin nan ba, waɗanda muka taho daga jam'iyyan adawa ne, ba wai jam'iyya mai mulki ba. Waɗanda zan iya cewa cin zaɓe muka yi saboda mutane sun zaɓe mu, shi yasa muka je muka tsaya muka ɗauke kanmu daga kan wannan miliyan 50 ɗin Obasanjo da tursasawar da iyayen gida suka yi. Mu iyayen gidanmu ba su tursasa mu ba, domin ba a jam'iyyar mai mulki suke ba. Saboda haka duk wayannan abubuwa, in kana so ka samu ingantacciyar demokaradiyya, dole sai an sa mutum daga cikin zaɓen cikin gida, mutane su zaɓi wanda zai tsaya musu, ba wani mutum ya zauna shi shi kaɗai ya rubuta sunan 'yan takara kuma ana so ko ba a so haka za a yi ba. In an je can ba za a wakilci mutanen ba, su wayannan mutanen da suka ɗaure gindin ba za a zo a soke su ba. To wanda mu san da muka ci sa'a, Allah ya taimake mu muka yi majalisa, mun samu dama ta mun faɗa a gaban masu mulkin, mun faɗa a gaban jam'iyya da take da mulkin, abu kaza ba daidai ba ne, kuma in an ci gaba da yi ga halin da za a zo a faɗa. To yanzu problem ɗin da muke ciki shine an kasa samun waɗanda za su tsaya tsayin daka wajen faɗa wa gwamnatin zahirin halin da ake ciki a kan a Najeriya, na rashin tsaro, na talauci da ake ciki, na lalacewar tattalin arziki. Duk in an tashi kawai Abin da ake so, ya za a je a ɗauki hoto da shugaban ƙasa, ya za a ɗauki hoto da ministoci, ya za a ɗauki hoto da shugabannin jam'iyya. In ɗan majalisa ya zama haka, to kaga ya zama ɗan amshin shata, ba zai iya yin wannan aikin na majalisa ba. Abin da za a yi kawai, kasan da ake yi a bashi kaso, shi ya zo shi gida kawai ya bada la'ada, mutane kuma su zo su ci gaba da zama a halin da suke zama, ƙasar ta zo ta lalace.
Na'am, akwai abin da kamar ake cewa voter education, misali masu zaɓe su samu wayewa su san suwa za su zaɓa. Misali, an zo gabar da yawancinmu ba ma iya bambancewa tsakanin ɓangaren zartarwa da ɓangaren majalisa, ɓangaren dokoki kenan, da kuma ɓangaren shari'a masu aiwatar da su dokokin nan, kamar yadda kai bayani a farko. Ta ya kake ganin al'umma za su samu wayewa su san cewar idan na zaɓuwa ne ga abin da na zaɓa, idan na ƙi zaɓarwa ne ga abin da na ƙi zaɓa, misali?
To ina so in gaya maka, duk inda ɗan majalisa yake ɗan adawar ɓangaren zartaswa ne. Ɓangaren zartaswa ba yadda za a iya yi su bari, kana ji ko, ɓangaren majalisa a iya fahimtar aikinsu. Dole su ne za su sama wa kansu matsaya, domin idan majalisa za ta yi aikinta, to ɓangaren zartarwa ba za su iya miƙe ƙafarsu, ka gane, su ji daɗi ba. Misali, kaman a cikin al'umma ne, in 'yan sanda, duk inda ɗan sanda yake zaka ga maƙiyin ɓarawo ne. Ɓarawo ba wanda ya tsana kamar 'yan sanda. Da ɗan sanda in ya tashi zai aikinsa, shi a ganinsa zai hana shi abin da yake so ya yi. To haka su ma ɓangaren zartaswa, 'yan majalisa wato 'yan sandansu ne, su ne za su tona almundahana su sa su akan daidai. Ita kuma zuciya, ka san kullum ƙoƙari take yi ta kauce, kai kuma kana ƙoƙarin dawowa da ita kan hanya, illa ma rahima rabbi. Don haka fahimtar aikin nan, kowa ya san aikin, amma su ɓangaren zartarwar su ne suke ta ƙoƙari da su da yaransu, ya za a yi cikakkun mutane ba za su je su majalisa ba, waɗanda za su iya tsayawa su kare martabar al'umma, ba za a bar su su je su ba. An fi son a kai 'yan nanaye wanda duk abin da aka faɗa za su ce sun yarda, amma ba za su kai mutanen da za su auna abu su sa shi akan mizani na adalci, mizani na shari'a, mizani na hankali, su yi magana su kuma tsaya akan wannan maganar tasu, ko da za su rasa abin da za su rasa. Dole su ɗan ɓangaren zartarwa sun yi tsari, yaransu ne za su fito da kuɗi, za su riƙe jam'iyya, sai su tura su majalisar, yanda abubuwa dai ba zai yiwu ba. Abin da ake so dai, kada shi ɗan ƙasa talaka kenan ya gane abin da ake ciki, domin in aka kai waɗanda za su iya wakiltar su, to za a daina wannan rashin gaskiyar da ake yi, su kuma riba ce akan wannan rashin gaskiyar.
Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, kamar ka zauna a ɓangaren zartarwa, tunda mun ga lokacin da ka zama mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin da suka yanci majalisa. Me ka fahimta misali ta fuskar alaƙa tsakanin ɓangaren zartarwa da kuma ɓangaren majalisa, tunda kaga magana ake ta kamar shi kansa zaman majalisar ma misali da samun romo na ita kanta zaman majalisa ɗin, magana nake ta samun kamar aikace-aikace misali da kuma shigewar ƙudurori da makamantansu, yana alaƙa da abin da suke cewa kamar lobbying misali. Ya tasirin wannan yake?
To abin da nake kallo shine nake gaya maka, su ɓangaren da ta zuwa kullum ƙoƙari suke yi saboda damammaki da take hannunsu. Dama ta kuɗi, dama ta sauran abubuwa na ƙarfin iko tana hannunsu. So suke yi kullum sai sun danne majalisa ɗin, abin da nake fahimta kenan. Lokacin da na zauna a matsayin mai bada shawara, abin da ya bani wahala a aikin shine na ga abu a zahiri ga yanda yake, 'yan majalisar akan daidai suke, amma ba za a iya yadda a saurare su ba, kawai sai a shafa musu bakin kaji, kashin kaji. Abin da kawai ɓangaren zartarwa suke so, duk yanda suka dama dole sai an sha haka, in ba a sha hakan ba a dawo ana maganganu. Misali zan gaya maka, yanzu ga wani abu da ya damu kowa a Najeriya, shine yadda Najeriya ta yi nisa a wajen harkar cin bashi, wanda ƙididdiga ta fito cewa fara biyan bashin nan da muka yi yanzu, to kuɗin shigar mu yadda gwamnati ta faɗa, rabanu ɗinmu yanzu bashi kuɗin shigar mu bai kai yawan biyan bashin da zamu ringa yi a duk wata ba. Misali, in kuɗin shigar mu 100,000 ne, to muna iya Biyan 120,000 ko da 30 bashi.
Na'am.
Kaga mun shiga matsala kenan. Da haka a ƙarshe zaka ga an kasa samun kuɗaɗe na ayyukan gudanarwa. Kafin a yafe mana bashi 2005, zaka ga gwamnati da yawa ba ta iya yin abubuwa, amma ana yafa bashin nan sai gwamnati zo ta fara samun rara. To lokacin da aka tafi ɗaukar bashin nan, tun muna karewa mun yarda cewa a karɓo bashin nan domin a zo a yi abubuwa da ya kamata. Masana suka fara jan hankali cewa bashin nan zai zama matsala, bashin nan yanzu gashi Najeriya ta kai matsayar da bashin da ake binta bata taɓa zama cikin bashi irin wannan karan ba, wanda a ƙarshe matsala zai zo ya haifar. Kuma bashi ne ake karɓa a zo a yi abu da shi wanda ba ma'ana ba riba za a ringa samu a juya wannan kuɗin ba, bashin da ka karɓa da yawa ma cinyewa ake yi.
Kamar mun ga irin wannan basukan da ake karɓa.
To kana ji ko?
Na'am, akwai na'am.
Kaga wannan lokacin ai ita majalisa ta yi ta saurara ka ji, ita majalisa ta yi ta ƙoƙarin dakatar da su da neman cikakken jawabi na yadda basukan nan ya kamata a ce yadda za a yi da su, da repayment plan din, a plan din da sauran duk gabaki ɗaya.
Na'am.
Amma lokacin ɓangaren zartarwa kin yadda suka yi, suka ɗauka cewa su majalisa neman matsala suke yi musu, shi yasa ma suke cewa su ba da tsare-tsare repayment plan ɗin nan. Da haka kullum ita ɓangaren zartaswa abin da take magana shine ya za ta tsaro tsarin ta wanda dole sai ta miƙe da shi.
Na'am.
Kace me?
Na ce kamar mun ga abubuwa ko kuma 'yan Najeriya suna ganin abubuwa da wannan bashi inda ake cewa ana karɓa ake yin su da su. Kaga misali kamar irin layin dogo ɗin nan da ake cewa ana yi da kuma gina infrastructure haka misali. Wannan bai isa hujja ba misali.
Ya isa hujja, ai shi da nake gaya maka sanda aka fara karɓar bashin. Ai ina cikin wanda nake lobby din, nake ƙoƙari ita majalisa ta fahimta a ba da wannan bashin.
Na'am.
Ina cikin wanda misali kun ga kula ɓangaren majalisar dokoki ba sanad ba, inda nake taimakawa shugaban ƙasa a wannan ɓangaren, ai ba a samu wannan matsalar ba, domin mun ta yin ƙoƙari ga roƙon yanda za su fahimta a zo a haɗa a matsaya guda ɗaya. Kowa dai ba a ce ya taɓe bai samu buƙatar da yake ganin ko kuma abin da yake ganin shi daidai ne ba. Amma misali idan aka karɓo kuɗaɗen aka zo, meye abin da za a yi da su wanda zai samar da riba da za a ci gaba da riƙewa ƙasar kuma a ringa iya biyan kuɗaɗen abin nan ɗin nan, kuɗaɗen nan misali yanzu misali in aka zo aka karɓo bashin da aka karɓo, aka zo aka yi hanyar Legas na jirgin ƙasa.
Ba su kana. Na'am.
A wannan lokacin majalisa sai ta ce maimakon ku ce wannan gurin kawai daga Legas ne za ku karɓo bashi, ku zuwa za ku karɓi bashi zuwa Ibadan, dole ne a ga cewa an sake ɗaukar wata hanyar ta tashi daga Kano ita kuma ta tafi Kaduna. Dukkanin su kilomita 200 da wani abu ne. Shi Ibadan ɗin ma bai karasa 200 da wani abu ba, kuma nan ɗin ya fi sauƙi. Idan aka yi mutanen nan ɓangaren suka fara samun riba ta su ma an musu aikin da yanzu an gama Kano zuwa Kaduna akwai jirgin ƙasa, Legas zuwa Ibadan akwai jirgin ƙasa. Har yanzu majalisa sai da ta dage cewa a yi hanya da ta tashi daga Kaduna zuwa Birnin Gwari zuwa har can gefen Ilori a Gadar Jaba. Bangaren zartarwa Fashola ya ƙi yadda, barin gaya ma ke maimai. Amma majalisa maganar da suke yi shine idan fa aka ce ba a yi hanyar nan ba, abu zai zo shi ya lalace wa ɓangaren nan. Yanzu hanyar ba ta biyuwa, tsaro ya zo ya lalata ta. Lokacin sai aka fi mai da hankali akan hanyar a Lagos zuwa Ibadan kawai, ko kuma ta hanyar cikin Lagos, amma ga hanyoyi na daji wanda ya kamata a ce an yi su domin samun zirga-zirga yadda arziki zai sake karuwa, ka gane ko?
Na'am.
A sake samun yaduwar arziki da yawan kuɗin da za a zo ana biyan wannan bashin, amma sai aka ringa yin ayyukan da ribarsa ba zai iya samar da ribar da za a zo a yi abin da ake so a yi ba, har bashin ya zo shi ya fi ƙarfin mu. Kuma bari gaya maka, kashi 75% na budget ɗin nan recurrent ne, wato da ayyukan yau da kullum ne.
Na'am.
Kawai ana ɓadda shi ne a albashi, a ɓadda shi a sauran kuɗin gudanarwa a ma'aikatu, ba kuɗin ayyuka irin wannan.
Su overhead da waye da waye, na'am.
Kawai duk irin su ne. Wanda hatsari ne wannan abun, babu yadda economy zai tafi, ka gane ko? Kwata-kwata kuɗin capital component na budget din baya fin kashi 30, wanda akwai hatsari a cikin wannan abun. Kamar motar ka ce ka sayo ta sabuwa za ta yi haya, ka zo ka cika ta da mai, ba ta yin hayan, amma kuma ka tada ita har sai man ya kare ka sake kara mata. Dukkanin abun nan da ake kai ka san abubuwan nan ba sa tafiya. 2020, 2021, ai COVID da aka yi duk an rufe ma'aikatan nan. Amma me yasa overhead cost nan da aka ranto kuɗi ake batarwa, me yasa bai yi ƙasa ba, sai karuwa ma ya ringa yi? Ma'aikatan nan kashi 7 cikin kashi 10 ba sa zuwa gurin aikin nan. An rufe ma'aikatan nan da yawa, makarantu duk an rufe su, amma overhead cost ɗin nan gaba ɗaya babu wanda ya ce yau wannan abin da ake samu an daina samu, a yi bari a rage shi. Saboda haka bashin tun ana karɓo bashin ana tafi ana munna ana ɗan aikin da shi, yanzu an kawo matsayar da aikin kawai bashin kullum sai dai a karɓo bashi, kullum majalisa ta yadda a karɓo bashi. A ƙarshe an kawo matsayin da bashin ya fi ƙarfin samun mu, kuma buƙatar da mu ko kuma biyan buƙata babu. Ina fatan ka fahimta. Kuma majalisa da yawa ba za ta iya tsayawa ta ce a'a ba, ba za ta iya tsayawa ta ce a'a ba. Saboda me? Saboda da yawa waɗanda suke cikin majalisun ko suke jagorancin majalisun mutane ne yan anshin shata, wanda kawai abin da suke so yaya sun ga inda shugaban ƙasa ko kuma gwamnan garinsu ko kuma jagora a cikin jam'iyyarsu ina ya tsalla, su kuma su kalli nan su kai duka. Wannan akwai hatsari a cikin duk wannan abin da kake gani, yana ɗaya daga cikin abin da ya jefa mu a cikin hali da yanayin da muke ciki kenan.
Kamar ai kwanakin baya can ko kuma in ce shekarun baya lokacin da kuke majalisa honorable, mun ga irin ku, irin su Faruk Adamu Aliyu Birnin Kudu, su ɗan tiye, ga sanan dai makamantansa haka, ai ta dambe, ai ta rigima a majalisa haka, irin wannan abubuwa din. Ba a ganin irin wannan abubuwa yanzu. Wannan yana cewa kenan kamar demokuraɗiyya ce ta balaga.
Wannan ya ina tabbatar maka da idan dai ka ji haka, ka gane ko, to an cuci talaka.
Me kake nufi?
Babu wanda ya tsaya masa kenan kawai.
Na.
Ka gane ko, an haɗe masa kai kenan, wannan haɗe baki ne in ji buzu. Ba wanda ka san dai tsakaninka da Allah abubuwa a ƙasar nan ba daidai suke tafiya ba.
A wasu wuraren ko a wasu fannonin.
A dukkanin wanda fanni ne yanzu nan kake kallon daidai wannan fannin yake. Harkar ilimi ce zaka ce daidai yake, ina jami'o'inmu, ina sauran makarantun gwamnatin tarayya. Yau ɗin nan a Abuja aka ba da sanarwar rufewa wasu makarantun na gwamnatin tarayya. Idan tsaro kake magana, kaf ina gaya maka ba daga Jigawa muke wannan maganar da kai ba. A Jigawa yanzu ina tabbatar maka da guraren da kana gida za a zo a haura gida a zo a ɗauke ka. Hanyoyin gwamnatin tarayyar Najeriya, kana ganin yadda mutane ba dare ba rana suke accident, mutane suke mutuwa. Kana so ka ce min yanzu nan gadan nan ta kwanar hukuma da zaka bi ka je Birnin Kudu, ga irin zagayen da ake yi, so kake ka ce min daidai daidai abu yake tafiya shikenan a zauna a yi shiru, ko kuma an yi shiru yanzu saboda an samu haɗin kai tsakanin gwamnatin tarayya da yan majalisa shikenan? Inda wancan lokacin ne kana jin shi Farukun ba da shi za a je a kama damba ba? Ko kuma kana so ka gaya min wannan dajin da ke kewaye ko kuma kan iyakar da muke da ita na ƙasar Hadejia, ko kuma ka zo ka wajen Babura da Ringim ɗin Nasiru Ɗantiyar, ko ka san akan sai da Nitel, ka je ka bincika ka ji Nasiru Ɗantiye yana cikin kwamitin communication na majalisa, ka je ya baka report da yadda aka yi ta bugawa aka tona asirin gwamnatin tarayya akan yadda ta sai da Nitel. Idan kuma bayan da ba a yi a basu wani abu su karɓa, suka ƙi karɓa ba, duk irin waɗannan abubuwan ya sa su suka zo su gabaninsu a wannan lokacin da suke riƙe da siyasar ta suka ƙi yadda su je su komo majalisa saboda 'yan naki ne, ka gane ko? Idan dai ka ce wannan haɗin kan da aka samu dimokuraɗiyya ce ta balaga, kana so ka ce mun ƙasan nan an samu zaman lafiya kenan, abubuwa daidai suke tafiya, so kake ka ce mun dala yanzu ta yi ƙasa babu wani problem, kana so ka ce mun shinkafa yanzu albashin mutum zai iya sayan buhu 1.5? So kake ka gaya mun cewa yanzu nika a inji, nika a inji, Malam Bulyaminu, nawa ake biya a je a ƙauye a je a kai nikan dawa ko nikan masara? Duk baka kallon irin wannan.
Gas fa da ake yin niƙan inji da shi yau ya ninka kuɗinsa sau wajen biyar ko sau shida. Shi ne dai wanda talaka yake kallo. Motar da za ta je ta ɗauko kaya, manyan motoci, yau an ninninka kuɗaɗensu. Saboda me? Saboda gas ɗin da suke sha. Ka san tsadar gas abin da ya janyo a wannan sallar na mutanenmu da suke ɗiban dabbobi suke kaiwa kudu don sallah?
Na'am.
Ko ka san yanzu da yawa an ba zancen a tafi kudancin ƙasar nan a je a yi business, kashe mutane ake babu iyaka. Barin gaya maka wani abu da ya faru satin nan, abu mara da cikin satin nan muka je muka yi wa wasu bayan Allah a ƙauye, muka yi musu ta'aziyya. Mutane sun taho a mota suka zo su Tafa, aka tare su, aka yi musu fashi, aka ƙwace komai nasu. Bayan sun je su fa sun yi neman kuɗi, sun tattaro da abin da za su tattaro da shi, sun zo su dan su samu su dan ci abinci da iyalinsu, su sake yin noma wata 2 su sake komawa. Sai da suka tsaya aka ƙwace komai a hannunsu. Sun taho kuma sun baro Tafan, sun zo su sun fita Zariya kenan, mota ta zo ta yi, aka zo aka yi accident a wajen, sama da mutum 30 da wani abu suka ƙone kurmu, sai a gurin aka rufe su. Bala'i akan bala'i, talakan ƙasar nan babu doka, babu oda. Shin so kake ka ce komai daidai yake tafiya?
Kama honorable, ana maganar kamar wannan halin da aka samu kai yana da alaka da COVID-19, wato corona kenan, da aka samu kai a shekaru 2-3 baya, da kuma ga batun yaƙin nan na Rasha da Ukraine wadda ya tsaye da abubuwa cik a duniya.
Wannan yaƙin na Rasha da Ukraine, ka gane, riba ce ga Najeriya idan Najeriya a shirye take. Mai ya tashi a duniya saboda wannan rigimar, ya ɗaga ya yi tashin goron zabi. Me Najeriya, me ya faru ita kuma aka ci gaba da samun kuɗin shiga yake yin ƙasa baya ƙarasawa? Muna iya haƙowa 2 million barrel ɗin da OPEC ta bamu? Muna iya haƙa? Ba ma iya haƙa, tacewa ake yi. Ga baki ɗaya production ɗin ya yi ƙasa. Za ka ce wannan abin daidai yake? Me yasa ba ma iya kaiwa? Ka je ka bincika 2007, Yar'Adua da ya zo ya kalla, ya yi wa majalisa magana, ya zauna da 'yan Neja Delta, ya daidaita dukkanin matsalolin nan. Muka dawo muka zo ana iya haƙowa man nan daidai da yanda OPEC, har ma roƙa ake OPEC ta ƙara mana kwata. Yanzu ga mai ya tashi a duniya, an samu dama saboda wannan rigimar da take faruwa a Ukraine da Rasha. Amma abin mamaki, a duk ƙasashen da suke haƙo man fetur, Najeriya ita ce a cikin wahala, saboda ba ta da shiri ko guda ɗaya. In dai wannan zaka ce kuma maganar corona nan da ake magana, ai maganar corona, lokacin corona duk ayyuka tsayawa aka yi da su. Amma me yasa component na budget an aiwatar da budget ɗin wa'annan lokutan 100% overhead da recurrent expenditure da albashi da aka biya duk 100%? Shin ya aka yi ne aka yi wannan ayyukan tunda an daina aikin, ba a zuwa aiki, me ya faru?
Na'am.
Duk daidai kake, duk daidai gani kake, duk daidai ne wannan abin?
Na'am. Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, mu kalli batun alaƙa tsakanin 'yan majalisa da kuma mutanen mazaɓarsu. A mafi yawancin lokuta mun ga yadda yawancin 'yan majalisu, musamman a wannan yanayi da ake ciki na tsadar rayuwa, idan suka leƙa mazaɓinsu, mai yiwuwa jifa ne da duwatsu ke raba su da talakawa, ko kuma baƙaƙen maganganu. Muna ta gani a social media ko kuma a zahiri ma. Irin wannan me yake haskawa kenan a salo irin na wakilcin al'umma?
Wallahi magana ce mai sauƙi. Ai ni yawan waɗanda suke ji na yanzu jama'a Sumaila ta kai ne da na je na wakilce su shekara 12. Na dawo na ɗau hutu shekara 4, na sake dawowa na tsaya suka ninka mun ƙuri'a. Babu wani ɓatanci ko cin mutunci ko jifa a tsakaninmu a tsawon waɗannan kwanukan gaba ɗaya. Tun da na dawo bayan na bar ofis da shekara 4 zan sake yin yaƙin neman zaɓe, da mota ɗaya ko mota biyu na zagaye constituency ɗina, babu wani mutum da ya je ce mun cikanka, kowa mun zauna lafiya da shi. Matsalar take faruwa shine da yaya ka shiga majalisar, mutane ne suka tura ka ko wasu ne suka tura ka, ko ta taga ka shiga, ta ƙofa ka shiga, ko ta taga ka shiga. Kana iya zuwa wajen mutanen naka sun san me kake yi, inda akwai ka shiga cikin su, in babu ma ka shiga cikin su. Kuma su dinga jin amonka.
Kana tsaye akan bukatunsu da bukatun ƙasa. Ka gane ko? Su ganka jefi-jefi a wajen gaisuwa da jaje da taya su munna. Ka shiga cikinsu, ba kawai sai sanda za ka shiga cikinsu sai da 'yan sanda, ka gane ko, kana cika baki kana shan kunu cewa kai wani ne ba, kawai su ganka ma kai kai kaɗai, wanda ma yake shirin jifan naka ba zai jefe ka ba. Kuma duk abin da za a yi maka, ka yi haƙuri ka zauna. Mun zauna shekara 12 ina wakilci. Ina so ka je ka bincika ka ji waye ni da shi, ga ta kai nan a kusa da kai, ta kai local government, waye zo gaba da gaba muka taɓa sa'in sa ko har na sa ɗan sanda su kama shi. Mun zauna lafiya. Kuma duk bayan mun yi wannan abin, alhamdulillah, yau mutane sun zo suna cewa zo ka sake mana irin wannan wakilcin, amma local government ɗinmu guda 16. Kaga wannan zai nuna maka cewa sanda muka yi, Allah ya taimaka, a mun samu aminci da yardar mutane, Allah ya albarkaci abin da muka yi. Wallahi mutanen mu baran na karkara, ba wanda yake hudda da ɗan siyasa, kashi 7 cikin kashi 10 ba su damu da meye kake da shi ko me ka samu ba. Abin da suka fi damuwa da shi, shin kai su mutane ne a wajenka? Da mutanen da mun samu bambancin ra'ayin siyasa tare da su, muna cikin yi mun samu canjin jam'iyyu tare da su, amma har zuwa yanzu har aka zo aka yi muka zo muka sake haɗewa, babu wani saɓani a tsakaninmu. Larurar su tawa ce, lalura ta tasu ce. Za ka gan su a gidajenmu idan sun taya mu munna ko sun zo su yi mana jaje, lokaci lokaci ana gaisawa. Bari baka wani misali. Mun samu saɓani, wasu suka zauna a cikin suka yi jam'iyyar APC, wasu suka tafi PDP a abokanan tafiyar mu. Sai da aka yi shekara 2 ina daga ofis ɗina, ma'aikata na ban canza su ba, kuma ina da iko da na rubuta takarda na cire su kenan. Ba jam'iyyar mu ɗaya ba, amma ma'aikatan ofis ɗina ne. Saboda me? Saboda da su aka zaɓe ni. Me yasa zan tuna gobe ba zan tuna jiya ba? Inda na cire su, kaga kenan gobe nake tunani, na kasa tuna jiya, su kuma da suka bada rayuwarsu a kaina. Haka muka rarraba har aka yi aka gama lafiya. Wanda da yawa a cikin irin mutanen namu ba sa irin wannan tunanin. Dan kankanin saɓani sai su ce sai sun yi amfani da ƙarfinsu na mulki da ƙarfin iko, sun tursasa wa ɗan jam'iyya, sun tursasa wa ɗan mazaɓa, sun nuna masa bai isa ba. To wayannan abubuwa duk su suke janyowa kake kallon mutane ana samun saɓani tsakaninsu da wakilansu. Kuma akwai, kasan duk abin da za mu yi mukan auna mu tambayi malamai, malamai su yi mana jawabi. Ga hadisi nan a cikin arba'una hadisi, wani mutum ya zo ya tambayi manzon Allah me zai yi Allah ya so shi, kuma me zai yi a mutane kuma su so shi a ciki a duniya a so shi. Ko? Me ba shi shawara? Yace ka guji abin hannun mutane, yi bukan nasu sai su soka. Haƙƙinsu ka ba su haƙƙinsu, kar ka riƙe musu haƙƙinsu. Ka gane ko? Iri bukan nasu, mutane su soka, ku zauna lafiya. Amma kana shugaba kuma ka ce kai ɗin nan ga baki ɗaya dan abin da za su yi nasu shi ma naka ne. Ka zo ka zauna tare da su, kun zo kuna lissafi na sata da sauran abubuwa, ka san za a haɗu da matsala. Ƙiyayya za ta shiga.
Na'am. Honorable Abdurrahman Kawu Sumaila, makalli ƙasashe irin su Amurka a matsayin misali, mun ga sai ga an zaɓi sanata a ce ya yi shekaru 50 misali na kan wannan kujera ɗin, ba batun canjin sheƙa, misali in kai ɗan Democrat ne, in kai ɗan Republican ne, misali irin wannan abubuwa ɗin. Me bambanta tunani irin na kamar ka ce masu zaɓe a Najeriya da kuma ƙasashe irin su Amurka, wanda in suka mutum zai ta yi, zai ta yi, zai ta yi, saɓanin munan haka, ka yi ɗaya kawai sai ka ji an ce ka dawo misali?
Wannan abin ya kamata ka kula, yana da ruwa da Yanayin jam'iyyun namu.
No.
A su jam'iyyun nan, ga duk wanda ya karanta political science, za ka yi political parties, ka gane ko, maybe and pressure group da kuma public opinion.
No. No. No.
Su political party shi ma karatu ne mai zaman kansa a cikin harkar siyasa da a political science.
No.
Ka gane ko?
No.
Sun to su jam'iyyun siyasa sun kasu kaso daban-daban.
No.
Mu nan mafiya rinjayen jam'iyyar mu mass political party ce, wato wacce ta fi damuwa ita mass political party, jam'iyyar kowa da kowa kenan.
No.
Abin da ta fi mai da hankali, wato quantity ba quality ba, yawan mutane ba wai ingancin mutanen da za su yi ga ciki ba.
No.
Ya za a yi ta haɗa ɗaya da biyu da uku kawai a ce sun ci zaɓe?
No.
Saboda haka da APC da P da duk jam'iyyar namu akan wannan suke, ba wai akan wani aƙida aka kafa ta na cewa dole ga yadda take ba.
No.
Saboda haka ba wani sabon abu ba ne dan an ce wane da wane sun bar jam'iyya sun shiga wannan jam'iyyar. Ba abu ne mai daɗi ba, kun taho kawai a ce an yanke. Amma abu mafi mahimmanci da ka tambaya shine, me yasa a can ake daɗewa, a nan ba a daɗewa? Wato abu da za mu yi shine, idan muna son haka, mu al'adunmu da yadda tsarinmu yake na zamantakewa ya sha bamban da nasu.
No. Kamar no.
Mu namu za ka samu local government, kana wakiltar local government guda uku ko guda huɗu.
No.
Kowace local government so take yi a yi daga an yi karɓa karɓa. Yanzu ka je jihar Adamawa ko ka je ka Taraba, za ka ga wannan local government din yare kaza ne, wannan local government din yare kaza ne, wannan local government din da addinin su, wannan local government din ita ma da addinin ta. Naturally mutane, tunda ita mulkin demokaradiyya abin da yake kawowa exclusive inclusiveness, wato haɗuwa, kowa ya ji ana yi tare da shi. To za su so a ce wannan yayi, wannan su ma ɗansu yayi, wannan ɗansu yayi, wannan ɗansu yayi. Misali, in ka ɗauki Sumaila da Takai, inda na wakilta, ni na zo na yi sau uku daga Sumaila, Takai ma ta yi sau uku. Ka gane ko?
No.
Kaga kenan babu gori, domin kowa ya yi sau uku uku. Ka fahimta ko?
No.
To ana yin gaba za ka ga da an sake yin ɗaya biyu, wata ta yi ɗaya biyu, ɗayar ma za ka ga ta zo tana tunanin ita ma ya kamata a ce ta zo ta yi.
To amma To amma
Ka fahimta ko? Ɗaya, ɗaya, ɗaya. Ba za ka iya ɗauke wannan a cikin dimokuraɗiyyar mu ba, saboda ta haɗu da al'ada, ta haɗu da yanayi, environment yana influencing ɗin outcome, ka gane ko, na governance. Dole.
Wato yanayin al'umma ko kuma yanayin mutanen da suke yana taka rawa ko wajen
Yana taka rawa ƙwarai da gaske. Misali, wannan constituency din da wannan constituency din.
Na'am.
Then abu mafi mahimmanci shine, wato wanda in za mu yi wannan, to za ka ga mutane ba su damu ba a zo za a rage wannan rigingimun. Wato a rage yawan dama da kuɗi da ake samu a cikin siyasa. Idan aka dawo babu kuɗi da yawa, to mutane za su rage tsayawa wannan zaɓen.
Kamar ya, me kake nufi?
Misali, ai kaga damarmaki da suke cikin ofisoshin yana sawa mutane da yawa su yi ta damuwa da sai sun shiga ofis din.
Na'am.
Ko? Amma mutane idan suka je kaje aka ce kawai service to the people ne, aiki za ka yi, kaga abin da kake yi yanzu ya fi zuwa wancan din. Kawai wancan za ka je don ka yi suna ne, da yawa ba za su je su tsaya zaɓen ba. Za su bari ka je ka kai ta yi din.
Na'am.
Ka gane ko?
Na'am.
To duk irin wayannan abubuwa yana cikin, idan dai ana so system din ya miƙe, sai an zo an yi irin wannan reform din.
Na'am. Kamar internal party crisis da ake ta magana nan, wato rikici a cikin gida na jam'iyyu, akwai kamar ka ce party ideology nan da ake ta magana. Misali kamar APC, ana ganin sun ce su kamar 'yan progressive ne, misali duk wani abu na ci gaban al'umma da walwalarsu da waye da waye. Ina tana haka progressive take nufi ko? Shi suke misali, sai kuma aka zo aka samu wani yanayi kamar saɓanin haka, irin su ciwo bashi da kake ta magana da waye haka. In ka ɗauki wata ko jam'iyyar PDP ita jam'iyya ce da take maganar ɗabbaka tsari irin na mulkin demokuraɗiyya. Irin waɗannan abubuwan, kana ganin kamar su jam'iyyun me suka rasa ne suka gaza kamar cimma manufofinsu da ya sa aka kafa su?
Kawai shine zalunci ne kawai, ka gane ko, da kaucewa ka'ida. Duk lokacin da
Daga wani ɓangare, daga wani ɓangare kenan?
Ɓangarorin guda biyu, masu bi da waɗanda ake bi.
ake No.
Misali APC da kace, ina so ka kalla me dalilin da ya sa muka kafa APC.
No.
Dalilin da ya sa muka kafa APC shine mun ga PDP ta kauce. Ƙananan jam'iyyu ba za su iya ba, mu haɗu guri guda a samu wata kwakwarar karauka za ta dawo da martabar siyasa, ƙasar ta zauna a matsayin ƙasa, a ɗora ta akan gwadabe na gaskiya. Akan haka muka zo muka haɗu bayan mun yi rigima ta kusan shekara 10, kowa yana jin muryar mu. Da muka kafa jam'iyyar, to bambamtan ra'ayi ne suka haɗu a wajen jam'iyyar. Da yawa bukatu ba su fito ba sai da bayan mun kafa wannan jam'iyya din. Tun daga zaɓen farko muka fara ganin matsaloli. Abin da muka yi yaƙi da shi na a ɗauki jam'iyya a miƙa wa gwamna a cikin harkar PDP, wanda kowa ya kuka da shi, shi ba Buharin ya yi kuka da shi, ya yaƙe shi. Sai muka samu cewa an dawo da wannan tsarin, an ɗauki jam'iyyar an sake miƙa wa gwamna a jiharsa. Abin da muka yaƙa cewa bai kamata a ce jam'iyyun nan namu daga kuɗin gwamnati na gwamnatin jiha ko na ƙaramar hukuma ko daga NNPC za a ringa ɗebowa kuɗi ana funding ɗinsu, suna yin activities ɗinsu. Ya kamata jam'iyya ta fito da hanyar samun kuɗinta. Muka ce a ƙarfi PDP a haka, mu ma muna zuwa sai muka zama haka. In za ka iya tunawa, El Rufai ya taɓa gabatarwa da wata takarda, gwamnan Kaduna, cewa bai kamata a ce tun da gwamna ne a jiha zai ɗebo kuɗin gwamnati, ya ɗebo kuɗin ƙananan hukumomi, ya je ya tafiyar da jam'iyya. Kai ma ka san abin da yake so shi zai yi. Ka gane ko? Amma da a ce duk masu katin jam'iyya yau a jihar Kano ko a jihar Jigawa, sanda za su shiga jam'iyya suka ce ni dan jam'iyyar APC ko PDP ko NNPP ne, sun je sun yanki katin jam'iyya, sun biya ₦1000 a wajen yankar katin jam'iyya ɗin nan, ma'ana ko 1,200 duk wata, naira ɗari ɗari kenan. Ka gane ko? Jam'iyya da wannan ne take yin ayyukan da take yi. Ta ɗauko mutum ta zo ta sa shi a matsayin ɗan takararta. Da ba wanda zai zo shi haka kawai ya yi karfa karfa da biro da takarda ya rubuta sunan 'yan takarar da yake so, mutum kowa cancanta ko bai cancanta ba. Bawa ta dawo hannun mutane kenan. Amma jam'iyyar APC sai ita ma ta bi wancan sahun, ya zama na gwamna ne zai ringa ɗebowa kuɗin gwamnati. Ko a Abuja za a ɗebi kuɗin gwamnati, ko ciyaman za a ɗebo kuɗin ƙaramar hukuma a zo a yi funding ɗin jam'iyya. Kaga dole a haɗu da matsala. Dole wasu mutane su riƙe ta, su sa waɗanda suke so, yaransu, 'yan aikensu. Wannan shine babban problem ɗin da muke ciki. Shi yasa zaka ga, kana ji ko, gwamna yana zaune akan kujerarsa. Shine zai naɗa kawunsila. Shine zai naɗa ciyaman. Ya zo ya naɗa kwamishinoninsa. Ya tafi Abuja ya naɗa minista. Ka gane ko? Kuma ya ce waye zai tsaya takarar shugaban ƙasa. Gwamna duk shi yake da wannan damar. Shugabanni a local government na jam'iyya gwamna ne zai naɗa su. Ya kuma je ya naɗa na state, ya kuma je ya naɗa na Abuja. Shi shi kaɗai gwamna. Kuma wannan fitar dama ce ta shekara 8 yana tafiya, wanda ya sa ɗin shi ma haka zai so shi ya yi. Wanda da a ce da system wanda za a je yau kawunsila a mazaɓa, yan mazaɓan nan da kati za su fito su zo su tsaya, duk mai kati ya zaɓi kansilan da yake so. Dukkanin ciyaman a ce shi kenan oke 10 delegate ne za su yi. 10 delegate nan waye zaɓo su? Mutane ne suka zaɓo su daga mazaɓa, suka zaɓe su, sun san da wanda ya tura su, mutane ne suka tura su, su zo su haɗu a mazaɓu 10 ne, su 100 ne, sun zo sun haɗu sun zaɓi ɗan takarar ciyaman wanda yake daidai da tunaninsu, ba wanda yake da tunanin gwamna ba. Ka gane? Haka gwamna shi ma da ya zama gwamna.
A ce haka ya zo shi ya zama, ya mutane ne suka zo suka tabbatar da shi, wanda mutane suke so ne suka zo suka sa ya zama ɗan takarar gwamna. Zai zo shi ne ya zo ya yi me? Ya yi shawara da mutane wajen naɗa kwamishinoninsa waɗanda suka taimaka masa ya zo ya zama gwamnan nan. Ba kawai gwamna ya zauna haka kawai, in ka ji an faɗi sunan kwamishinansa sai ka gama ba wanda ya san shi, har kuka fara yaƙin neman zaɓen gwamna, kuka gama, har aka je aka yi zaɓe, ba ku taɓa ganin sa a cikin harkokin jam'iyya ba. Rana guda ya zo ya zama kwamishina, kuma ba yanda za ka iya yi. Ka fahimta ko? Kuma gwamna su ne za su zauna su ce ga ɗan takarar shugaban ƙasar da muke so, su yi masa sharaɗi, ga abin da zai musu, ga abin da zai musu, ga abin da zai musu. Saboda me? Saboda su ne suke ɗebowa kuɗi daga cikin baitulmalin gwamnati, suke funding ɗin jam'iyyar, su funding ɗin harkokin zaɓen da komai da komai. Da a ce wannan fawa a hannun mutane take, kuɗin 'yan jam'iyya ne, da ba za a zo ana yin irin wayannan abubuwan ba.
A wannan gaba ɗin, Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, da kusan da ƙarshen ƙarshe, me ya kamata mutane su sani dangane da damammakin da suke da su na canzawa ko kuma kawo shugabanni a kowane mataki, musamman harkar majalisa?
Damar dai bata zame ɗaya ce damar. An tauye su a hannun a ta waye zai zama ɗan takara, ba su da iko, kawai sai dai su ga mutum ya zo ya zama ɗan takara, ba su da iko. Wannan abu ne mai matuƙar takaici da ban haushi. Ka gane ko? Amma a zaɓe na duk gari, tunda an samu canje-canje, abubuwa suna tasiri. To 'yan ƙasa su iya daurewa su nemi waye suke kallon ya fi dama-dama, waye suke kallon idan suka zaɓe shi zai iya tafiya dai ganin ya fi daidai da ɗan dama-dama, su zaɓe shi a gwada, domin trial ne ita harkar dimokuraɗiyya, duk inda take gwadawa ne. In an gwada mutum an ga bai daidai ba, a janye shi. In wani zaɓen ya zo shi shekara 4, a kawo wanda ya fi shi. Ana haka, ana haka, har Allah cikin ikonsa ya sa a samu ya gyaru, a samu ingantattun mutane waɗanda za su tafi da al'amura.
Na'am. Bari a gurguje cikin minti 3 zuwa 5 mu kalli rawar da kamar talakawa suke takawa. Ana cewa shi mulkin demokuraɗiyya mulki ne na jama'a da aka yi shi domin jama'a, domin amfanin su kansu jama'a ɗin. Misali, kana ganin talakawa 'yan dangwale, mulkin demokuraɗiyya ya zama nasu, la'akari da abubuwan da ake faɗa ɗin nan misali?
Ba nasu ba ne.
Na suwaye?
Na wasu mutane ne waɗanda masu ido da tozabe. Su ne suke da ta cewa, domin na yi ma lissafi, talaka yanzu idan an takaita masa zaɓi, ba shi da yanda zai iya yi. Kansila fa, kansila fa, kansila fa, jam'iyya mai mulki ta yi rubutunta, ta gama tsarawa waye zai zo ya zama kansila a wannan unguwar. Ba za a iya barin mutum ya zo shi ya zama kansila duk farin jininsa ba. Balantana ɗan majalisar jiha, balantana ɗan majalisar tarayya, ko kuma balantana ka zo ka ce sanata za ka tsaya ko takarar gwamna. Wasu mutane ne sun tare dukkanin hanyar da za ta kai mutane ga waraka, ba sun zauna a kanta. Kuma suna amfani da wasu dillalai, ka gane ko, maciya amana tun daga ƙasa har sama. Wanda ba sa kallon gobe, yau kawai suke kallo. Yau misali hakan da ake ta tafiya, kamar yadda nake gaya ma ɗazu, yau a wannan hali muke. Duk mai hankali a Najeriya, ina tabbatar maka, a wa'annan kwanuka hankalinsa baya cikinsa, hankalinsa a tashe yake. In dai kana da hankali, ban yadda za a yi ka yi minti 15 zuwa 20 baka tuno masifa da bala'i da ke tunkaro wannan al'umma ba.
To amma Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, kamar a ganin ka suwaye suke da haƙƙin canzawa misali?
Al'umma ne suke da haƙƙin canzawa, amma ita al'umma a kullum, ka gane ko, ba ta da tasiri sai ta samu wayayyin ciki, ka gane ko. Ai shi yasa ka ga malau Ka gane, suna da tasiri. Yan wayayyu waɗanda ake cewa elite su haɗu su yadda cewa za a canza abu. Lokacin da abu yayi zafi a jam'iyyar PDP a ƙasar nan, hannun gwamnati, a gwamnati tana hannun jam'iyyar PDP, abu yayi zafi, tsaro ya lalace da sauransu, ba irin mu muka haɗu muka kafa jam'iyya muka kori masu mulkin ba? Mun yadda cewa a zo a yi gaskiya. Na ƙasa ba sai an kawo masa ba, da muka kawo wa na ƙasa alternative bai karɓa ba. To yanzu ma irin wayayyu wanda suka san waɗannan matsaloli su ne za su haɗu, ka gane ko, su sayarwa da mutane wannan idea din, mutane su saya. Wani a cikin magabata wani yake cewa laisa bi ma'rifatul haqqu huwa mushkilun walakin qawluha wa fi'luha. Yake cewa fahimtar gaskiya ba wai shine matsala ba, kowa ya san gaskiya, walakin qawluha wa fi'luha, amma su waye za su fito su faɗi gaskiya, wa fi'luha, kuma su waye za su zo su aikata gaskiya. Martaba martaba ce. Za mu iya faɗa, za mu iya aikatawa. Wanda za su iya aikatawa sun fi waɗanda kawai za su iya faɗa martaba. Su kuma waɗanda za su iya fitowa ma su ce fadar ake yi, to su kuma sun fi waɗanda za su ga su yi shiru yan haka nan ne alkhairi. Saboda haka su elite, su wanda suke ciki, wanda suke jin daɗi, su yadda cewa a zo a haɗu. Zama a cikin gwamnati ko zama a jam'iyyar gwamnati ko zama a kusa da masu gwamnati ba shine maslaha ba. Abin da ke tunkarar al'umma shine ya za a yi a gyara. A wancan lokacin da muka yanke shawara, sai da muka shekara 10 can a Najeriya muna adawa da gwamnatin PDP.
Maganar faɗa gaskiya nan da kake yi a Honorable Abdurrahman Kawu Sumaila, kaga kamar wasu suna cewa ko amma fili take cewar duk lokacin da kake ƙoƙarin ka faɗi gaskiya ko ka aikata gaskiya a wannan al'umma ɗin tamu, sai ka zama kamar abun kyama da tsana, a taimaka bita da kulli misali.
Ba a wannan al'ummar ba, dama haka nan al'umma suke tun farko. Duk lokacin da ka zo da gaskiya za ka sha wahala kafin a karɓe ta. Amma in ka nace ka tsaya tsayin daka, sai a zo a karɓa. Bari in gaya maka, sanda aka zo muke yaƙin jam'iyyar PDP, muke cewa ba daidai suke ba, Obasanjo ba daidai yake yi ba, Jonathan ya zo muka rinka rigima da shi, an samu tiya gas ya yi sau uku. Da yawa mutane ganin laifin mu suke yi, don me muke wannan adawa? Su suna tare da gwamnati. Amma da muka tsaya tsayin daka shekara 10 kyar, Allah ya ba mu haske, cikin shekara 2 muka zo muka kafa jam'iyya, jam'iyyar kuma ta zo ta kafa gwamnati. Yau irin waɗannan mutanen su ne suka sake dawowa, suka zo suka karɓe wannan system din. Mu da muka yi wancan gwagwarmayar suka kore mu. To mu ba mu yi asara ba, mun gode wa Allah da ya yi amfani da mu aka yi wancan canjin. Yanzu ma mutane su zo su sake haɗuwa a dunkule, ka gane ko, a faɗa wa mutane gaskiyar halin da ake ciki. Da yi shiru ina ganin abubuwa su ci gaba da faruwa a yanda suke faruwa cuta ne. Ba mu ce tsarkakakku ne mu ba saboda muna faɗa, amma na yarda da falsafancin wannan magabacin. Laisa bi ma'rifatil haqqi huwa mushkil walakin qawluha wa fi'luha. Ba wai sanin gaskiya shine matsala ba, amma waye zai iya faɗar gaskiyar kuma su waye za su iya aiwatar da wannan gaskiya din. Kuma ai ya zo a cikin hadisi cewa mafi ɗaya daga cikin mafi girma a jihadi shine jairin shugaba ka gaya masa gyara. Wannan jihadi ne. Wannan halin da ake ciki, ina tabbatar maka da cewa matuƙar muka tafi muka bar system ɗin nan ya tafi a yanda yake tafiya, to ina tabbatar maka da wanda yake ganin ya tsira a matsayinsa na wanda yake kallon dan yana cikin gwamnati, ko yau da su ake yi, ko yau in an faɗa zai ji haushi, sai ya rasa inda zai kwana. Domin gashi nan dai yanzu kana kallo a dai Abuja ake mulkin nan, mutane Abuja neman gagara su zuwa take yi, yana ɗaya daga cikin gurin da babu tsaro. Ya ma za ka je Abuja a mota, mutane duk sun ji tsoro ba sa iya tafiya. In jirgin sama ne sai ka je ka airport ka yi awa 10 kana jiran jirgi ka kasa. Ƙasa kenan kaga ta taho rushewa. Mu dawo mu zo mu gaya wa kanmu gaskiya, mu kafa sabon tsari wanda kowa zai ce madalla. Kada ka ga wai dan kana da tarin kuɗi to ice ko sai da ƙasar inda zaka zauna ka ci arzikin.
Kamar a wannan gaba ɗin, me ya kamata shugabanni su sani? Tunda kaga kamar Na ji wasu masana sukan ce ma a Najeriya kamar shugabanni mulkin ƙasa suke ba mulkin al'umma ba, duk da cewa ita ƙasa ba ta da rai, al'umma suke da rai.
To shi ne nake gaya maka, abubuwa ne daga baki ɗaya ya kamata. Ita rayuwa ta ƙasa, kamar yadda ka faɗa, rayuwa ce kamar gini, kowanne yana ƙarfafar kowanne har Allah ya ba mu alkhairi mu fita daga cikin halin da muke fita. Ka gane ko? Sai mun yi wannan ne ba za mu samu mafita a cikin al'amuranmu na yau da gobe. Kowa su ya taka rawarsa. Na ƙasa da sun kawo kuɗi sun zo sun ce ga kuɗi, ku zo ku zaɓe mu. Ka san dama mutanen nan ba na alkhairi ba ne. Karɓi kuɗin nasu, ka gaya musu cewa to ba za mu zaɓe ku ba, idan kuma za ku yi wani abu ku je ku kai ƙara cewa an kawo kuɗin. Ba wanda zai kai ƙarar ka. Ka san mutum ya yi barna, ka je ka sake goyon bayansa da ya kawo kuɗi. Abin da talakan ƙasar nan ya kamata ya je su karɓi wannan kuɗin. Ka fahimta ko? Su karɓi kuɗin kuma su zaɓi abin da baya so. In mutum ya isa ya je yi ƙarar ka.
Na'am. Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, wallahi muna gode maka ƙwarai da kai wannan tattauna da mu. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, da fatan nan gaba za ka ƙara waiwayar mu domin mu ci gaba da wannan tattauna mai muhimmanci. Allah ya saka da alkhairi, muna godiya.
Kamar yadda na gaya maka, insha Allahu Zan zo ni a ɓangare na biyu na wannan hirar.
Na'am. Na'am.
Ga wanda ya saurare ta, in zo in amsa tambaya a cikin ta. Zan zauna a cikin gidan rediyon naku in amsa tambaya cikin yardar Ubangiji. Ina ganin a cikin wannan satin zan amsa tambayoyi based on abubuwan da na faɗa a cikin wannan, tunda kun ce ka'idar shirin naku a zuwa amsa tambayoyi.
Na'am, gaskiya ne. Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
Ni ma ina godiya.
To, a huta lafiya, mun gode ƙwarai, Allah ya taimaka. Na'am. To jama'a masu jin mu, duka duka a nan Allah ya kama ƙarshen wannan shiri na Mulalubu. A madadin Bashir Ato Gumel wanda shine jagoran wannan shiri, sai Basiru Rabi Kudai da ya ɗauki shirin sadan da ku, ni kuma da na gabatar sunana Bilyaminu El Idris Tudun Wada. Ma'asalam, ku ta lafiya.
Mulalibo, mulalibo, mulalibo bakin zaren mu yayan uwa. Mulalibo, mulalibo, mulalibo bakin zaren mu yayan uwa. Yayan uwa, kowa ya ji mu, mu karkato da hankulanmu, domin gano bakin zarenmu. Mu lalubo, mu lalubo, mu lalubo bakin zarenmu yayan uwa. Mu lalubo, mu lalubo, mu lalubo bakin zaren mu yayan uwa. Mu lalubo, mu lalubo, mu lalubo bakin zaren mu yayan uwa.
Honorable Abdurrahman Suleiman Kawu Sumaila, wadda kamar da kuka sani bai buƙatar kowace irin gabatarwa a wannan dandali, duk da cewa yau ne karansa na farko da ya taɓa halarta. Za mu yi magana da Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila ne kan batutuwa da suka jibanci aikace-aikacen majalisa da kuma yadda ma 'yan majalisa ya kamata a ce sun kasance, la'akari da abubuwan da wata muke gani suke faruwa a yanzu a tsari irin na tafiyar majalisa da kuma 'yan kwanakin baya can, ko kuma in ce shekarun baya can farko-farko, tsakanin shekarar 1999 zuwa wajen shekarar 2007 haka da makamantansu. Mun ga yadda abubuwa suke tafiya, kuma akwai sauyi a tsakanin daɗin da yanzu. Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, a wurin masu sauraro, muna gode maka ƙwarai da kai yadda za mu yi tattaunawa da kai.
To masha Allah, ina amsawa, ina godiya.
Na'am. Honorable Kawu Sumaila, farko za mu so ka yi mana Tafsirin abin da ka sani dangane da batun al'amuran majalisa ɗin nan, musamman nauye-nauyen da suka rataye niki-niki bisa kansu, saboda akwai kallon da mutane suke idan aka ce wani ɗan majalisa ne sai su dinga masa wani irin kallo.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nasta'in. Baba. To, ba muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati da sallamawa ga biyayyen talikai da masu bin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Ina so na sake amfani da wannan dama na yi muku godiya ku wannan gidan rediyo naku da kuka bani wannan dama ta ce wani abu akan abin da ya shafi shugabanci ko wakilci a domin inganta rayuwar al'umma. Kuma ina daɗa godiya da farin cikin yadda kuke ta ƙoƙarin ganin an wayar da kan al'umma.